Don Allah malam, menene maganin kamanni na karatu? Na fara hadda na izifi 5, amma sai ina cikin yin wani sumunin sai in ji na fita. Allah sarki, dan uwa barka dai. Gaskiya ne, to ai dama duk wanda ya fara hadda, inda ya fara hadda ta fara jeruwa, to wannan matsalar kusan ita ce matsala ta farko farko da yake fara haɗuwa da ita. In dai ka haɗa izifi 1, 2, 3 zuwa 5, to za ka fara jin kamanni sun fara ɗaukan ka, saboda kayan da yake kanka ya ɗan fara nauyi kenan, ka fara tara kaya a kanka. Yanzu misali in ka haddace suratul Baqara ita kaɗai, to a cikinta akwai guraren da suna ɗaukan ka, amma in ya zama na baka da haddar ko ina sai iya Baqara, to kana haɗawa da Ali Imrana, to za ka ga haddar ka, za ka fara jin kamanni sun fara shigo maka, za ka ji wani waje yayi kama da wani wajen. Misali yanzu ka kama a cikin Baqara akwai yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim a cikin Baqara. To yanzu in ka haddace Baqara, iya wannan karatun ka sani shikenan, baka da matsala da shi, ba zai ɗauke ka ba. Amma kana ƙarawa da Ali Imrana, to sai ka ji kuma duk an samu wani guri an ƙara cewa yaqtasu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim wa min ahlil kitabi. Shi kuma wancan yaqtasu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim ma nansakh. To kaga in ba ka hada da haddar Ali Imrana ba za ka san wannan kamannin ba. So duk sanda haddaka take ƙara yawa, to duk lokacin da kamanni suke ƙara ƙaruwa maka kenan. Haka abin yake tafiya. Amma dai babban mataki mafi girma na maganin kamanni shine wato kasaratu takarar, yawan maimaitawa da yin hadda ta ƙwarai. Ka samu gurin ka niƙa shi da kyau, ka yi shi, ka yi shi, ka yi shi, ka maimaita sosan gaske. Duk inda ka san yana da wahala ko yana da kamanni, to ka maimaita shi da kyau, ka yi shi da ka maimaita shi, ka masa biyawa wacce ba irin ta kake wa kowane waje ba. To haka ake masa. Wasu malamai suna cewa duk inda aka fiye yawaita maimaita kalma ɗaya ko wata aya guda ɗaya, to wannan wajen ya fi wahala. Kuma gaskiya haka ne. Yanzu ka ga misali idan shamsu kuwirat, zai wahala ka ji wanda bai ce maka tana da wahala ba. To saboda wannan an yi ta maimaita wa izal, wa izal, wa izal, wa idal isharu, wa idal hushu, wa idal jahimu misali, shi sa ta zama mai wahala. Kamar irin su misali a Ar-Rahman, saboda an yi ta maimaita fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, za ka ga tana da wahalar jerawa. In ka ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, sai ka rasa wanne za ka ɗauka. Yursalu alaikuma za ka ce ko waye ne, dole sai an haɗa da gigari ko sai haka irin su Nahali, saboda ina za a yi ta cewa inna fi zalika la ayatan ko la ayatin, to wannan shi ya sa mata, shi ya ƙara mata wahala. To mafi yawanci duk inda ka je yayi wahalar jerawa a tilawa, to yawanci an yi ta maimaita abu ɗaya ne. So da haka to duk inda yake da an kai maimaita abu ɗaya, duk inda yake da kamanni sosai, to dabarar da ake masa in ka zo ka kana yin sa, to za ka masa maimaitawa ne sama da irin yadda kake wa kowane waje. Misali yanzu in ka ɗauki sumunin ka ɗaya, in kana biya shi misali sau 300 ko 400, to in ka zo ka cikin iqtarabati sa'atu wan shaqal qamar, wannan wala qad yassarnal qur'ana lizzikir ɗin fa hal min muddakir, jera su yana da wahala. To in ka zo ka wannan gurin sai ka tsaya ka masa duka na musamman, ka masa biyawa, ka masa bita ta musamman da muraja'a ta musamman sosan gaske, kamar tashe, kamar jadare, ka masa karatun safe, kai ta biya shi sosai, ka samu carbinka kai ta yi kana kewayawa, kana kewayawa, ka samu biyawa kamar 1000 ko sama da haka. To ka dai biya da yawa sosai gaskiya, saboda sirrin ƙarfin hadda kawai shine yawan biyawa. Wannan shine sirri mafi ƙarfi da ake faɗa na hadda. So in ka masa wannan insha Allah za ka samu sauƙi da kamanni. Sannan kuma akwai hanyoyi da ake bi duk inda yake da kamanceceniya sai ka lura in akwai wanda ake musu gigari ne. Misali yanzu kaman a cikin Lan'ami akwai nahnu narzuqukum wa iyyahum. Sannan a can kuma Lisra'i akwai nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kaga can narzuqukum wa iyyahum, nan kuma narzuquhum wa iyyakum, kawai juya su aka yi. To wannan in ka zo kamar mu a tsangaya kawai sai a ce maka sunan su kuhu, kuhu. Shikenan kawai da ka zo daga farko za ka ce nahnu narzuqukum tunda ku ne. In ka sako ƙasa kuma Lisra'i kuma sai ka ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Shikenan kawai. To haka suna nan da yawa, akwai irin su rami haka da sauransu, irin su alli, duka gigari ne da ake haɗawa na tilawa wadda da ka taho da gudu kana zuwa kawai za ka taka su ka wuce lafiya ƙalau, saboda dama ka riga ka shirya kayanka a haka. Saboda an san gun suna da wahala. Saboda haka babban maganin kamanni gaskiya shine a jajirce sosai, duk inda yake da kamanceceniya a ware masa, a ware shi, a masa bita, a masa biyawa ta musamman sosan gaske. Sannan kuma inda dabara ta gigari sai a masa. In ma kuma da wani laƙani da malamai suke badawa sai a zagaya ta gefe sai a same su su ba da insha Allahu. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara ya sani mana Alƙur'ani. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.